Murja dota ko daga nan, salamu alaikum, ko dan ma ba sallama dan gindin uwarki, ba dan sake miki sallama ba dan gutsun uwarki. Daga yau na daina ce miki dota dan gutsun uwarki. Daga yau ke ba Murja Ibrahim Kunya kai tseren kira ki dan gutsun uwarki. Nan kwanaki da Kabiru Yagos ya zo Abuja, dan gutsun uwarki, ni na ɗau miliyan 1.5 na bashi akan ya bar ku. Ya ke cewa zai je kai ku prison direct, da kai ku prison ba wani lauya ba wani alkali. Dan gutsun uwarki na ɗau kuɗi na miliyan 1.5, halaliya na, aiki ne na samu, don gutsun uwarki na bada aka bar ku. Amma wai yau wai an ni zaki ɗau bidiyo na kira sa an faɗa miki suna nake nema ne don gutsun uwarki? Suna nake nema ne da zaki je ki sa ki ɗau bidiyo na ki sa a TikTok don gutsun uwarki? Da suna nake nema da kaf don gutsun uwarki da na yi riga ki yin suna don gutsun uwarki. Wai suna nake nema ne? Ki je ki sauke bidiyon nan dan gindin uwarki nan da minti 30, dan duwun dirmin gindin uwarki, dan in dugulusin gindin uwarki, je ki sauke bidiyon nan. In ba haka ba, na rantse da Allah, ba Abuja ba, sai ta zame muku kurkuku, ke da G Fresh. Kai kuma dan gutsun uwarka G Fresh, na da kanka dan in dugulusin gindin uwarka. Wai za ka zo wai kana ce mata ina jin gajiya a live, kana ce mata wai kar ta sauke bidiyon, a yi abin da za a yi dan gutsun uwarka. Ko ƙasar waje kuka je sai na tura an kamo ku dan gutsun uwarku. Sai kun kalla inda kuɗi yake amfani, inda tsaro yake amfani, sai na sa an kamo ku. Kar ta sauke bidiyon dan gutsun ke, kar ma ki sauke, kar ki sauke. Kai kuma Aminu Jatau, ina jin kunya ka, kar ka sake bani, kar ka sake bani wannan, kar ka sake bani haƙuri, bana so wallahi. Na kulle su dan gutsun uwarsu, sai sun gane inda kuɗi yake amfani. Kai kin san wani, ki je kina Najeriya ki tambayi duk wanda yake ji da su, ki tambaye su waye dini girman daraja, ƙaramin su, babban su, kafi su, kafi sauran kowa. Na rantse da Allah, ki je ki tambayi su ƙarami mai yaji dan gutsun uwar su. Na duk tsoro suke ji dan gindin uwar su. Na rantse da Allah, nan da minti 30 in baki sauke bidiyon nan ba, Murja, dan gutsun uwar ki. Kai kuma G Fresh, kashe kashe. Yawwa, ke kina cewa wai baki sani ba aka ɗora bidiyo. Ta ake da wanki zaki ce baki sani ba? Ta ake da wanki wannan an faɗa miki? Ni in bani da hankali ne, ban san me nake ba ne zaki ce wai ba da sanin ki ba? Wani hakurin da zaki ban na banza da na wofi bayan abin da ba a so. Yanzu kowa kira na yake, girma na zube gaba ɗaya. Kowa yana cewa suna kake nema ne wanda da baka nema ba. Me zan nema wanda Allah bai ban ba? Komi ni komi Allah ya bani ba. Wallahi sai dai ƙara gode wa Allah, ƙara gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan alfarmansa nake ci. Bari in gaya miki, dan in duguru sun fayafayen matatan gindin uwarki ne kuɗi na ki ban. Bari in gaya miki, kuɗin nan ni da akan kuɗi na yanzu kuma za mu fara. Bari in gaya miki, yanzu duk inda kuɗi na yake nema, duk kuɗin da kika san na taɓa ara miki, ba wanda kyauta na baki ba, na taɓa ara miki, ki nema kuɗi na ki turo mu nan da gobe. Na rantsa ki nema kuɗi na. Akwai kuɗin da ke kin manta, ni ban manta kuɗin ba. Na ɗau 350,000 na baki kin gyara motan ki a baya kwanaki a daidai a bakin wannan area one, in baki manta ba kika ce motan ki ya ɓaci ko? To na ɗau 350,000 na baki, har yanzu baki damun da shi ba. Akwai miliyan 1.5 da na baki ke da G Fresh, wancan ɗan buwa ba ma hukaci. Kai na san kai ma hukaci ne, shi yasa ba na kula ka. Bari in gaya ma, wannan miliyon 1n da na baki dama ake kika ce ki ban, shi bai ce daman zai ban ba, kawai na ara muku ne daman sabida ke. To ki je ki nemi kuɗi na ki kama. Duk inda za ki nemi kuɗi, kawai ki je ki nemi kuɗi na. In ba ki kawa, na rantse da Allah za ki gane eh lalle lalle kuɗi suna aiki a Najeriya, ba ƙarya ba ne, kuɗi suna aiki a Najeriya. Na rantse ko kuɗi na zai ƙare, ko dan zama bani da kuɗi kwata kwata, na rantse sai na ɗaure ki. Sai kin gane wa'innan ƴan hisban kaɗan ma kawai sun barki ne, ba wai dan tsoron ki ake ji ba. Za ki tabbatar sai na ɗaure ki har igiya ya rage. Barin gaya miki, don gutsun uwarki, na rantse da Allah, nan da gobe in baki kawo min kuɗi na ba, sai kin gane da ruwa yake dafa shayi.
Allah ka raba mu da shashasha wallahi.
Ikon Allah.
Sai na ce to so na in damfari tsinanne. Ka san na rantse da Allah yanzu akan azzakarin G-Fresh ya girma. In ba zai iya baka komai ba, Allah ya tsinan albarka abin fa ka ce nan, amma ya tsinan nan bin matan tsiya. Na ce muna ɗaki ni da Sha'aibu, muna yana ban ɗaki mu da Sha'aibu, na ce ku ta mu ta ma G-Fresh yau he mun mai tsiye mun ga menene a gaban tsinan ne. Muka tsaya muka zo kamar muna kallo, ni kuma na irin haka kamar abu nan nake. Billahi lazi yana shiga cikin toilet ya fara wannan iskancin wani "Hey, I go by here na G Fresh" ya fara wannan tsallan, na san ya tsirara tsinan ne. Na dan na ƙofa na ce, "G-Fresh, ina golaye?" Ya ce, "La ilaha illallah Muhammad." Kaga yanda ya ɗauko tawul ban ni wallahi ji nake kunya ta ƙare a idan G-Fresh ai yanzu akwai wa kai gaskiya ka ga gaban mutum to ba ƙaramin tashin hankali ba ne. In ba ina danna kai na ce la me wannan, sai ka ce tsutsa, bai fi nan ba fa, bai fi nan ba.
Sha'aibu ya ce ƙyale tsinan ne mu tafi. Na ce a dole ka nemi magani ya wajaba. In ba haka ba kowace sai ta fita. Hege dan iska, ka ce ka je ka auro Nicki Minaj. Ka san cewa azzakarin ka bai fi nan gurin ba, ka je ka ce ka auro wata Nicki Minaj. To da uban me zaka gamsar da ita? Kana da zan fitina. Ka je ka nemo mi tsitsiya wanda abu bai fi haka ba. Amma kai dan bala'i he ka je ka ebo warure, ka san ga yanda kake. Haba da Allah, what the fuck, man? Wai Tangaji sunan wani gari a Kano, wai shi Rangaza. In ga a dai a gidan yungu. Haka yake. Ɗiye kaga ƴan uwanku suna fashion parade.
Ikon Allah.
Wai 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 sai shari'a da ni da Sha'aibu.
Haka aka yi.
Mun leƙa mun ga 'ya'yan rakwatarsa.
Fuck!
Waka firi. Na rantse da Allah Larabi ina shaƙa maka na je Yahuza da zabgegiyar wuƙa da almakashi a bureziya ta da yajin barkono a bareziya ta na zuzzuba ta naje da saba je fura da ce da wa kake?
Za ki buga masa buda.
Da kasussuka a hannun yi. He, wai tsabar rain hankali to ya je ajiye kayan kasussukan akan bona din mota, bai san motar da na je da ita ba ce gurin. Ya ajiye a gurin, wai ya juye wai wani na fici uwarki kwata na da na mai wani zagi. Kawai ya ji na jifiran ya ce ai ni a gidan tarbiyya na fito. Ka jirin tan zunubi, Allah ya tsine wa tarbiyya ku albarka in dai irin ta su jifiran shi. Wai ai wai jifiran ne zai ce maka wai a gidan tarbiyya ya fito. Ikon zati. An taɓa ganin nishatin abun wance naka wancan birnin tarayya ta hifa ba wanda bai san kalan naya a duniya ba, daga ya ji kiɗa yake watso su ya juya ya shala. Ege ɗinan ne aljaran di alfasi. Albushi naƙin alkusan ɗini almadawi.
A'a.
Awo. Wai wani wai shi gidan iya ya ga wuka tana mai faran-faran a gaban shi, ya ga na zare almakashi. Illahi lazi ya san kuma yar ina ce ni, ba sha ba jira wallahi ba ɗaukan shirme. Ne ya ga na zare shi ya fara cewa wai wai wani wai shi ya fito daga gidan tarbiyya, shi ba zai biye mun yi ba. Na ce to na rantse da Allah ko baba mu bata ce ta tsine mun ba. Ni yau na zo G Fresh na ce zan aure ka, Allah ya gama tsine mun. Tun a ranar farko da na furta, hege ɗan iska kwarto. To nan ɗin nan kaman Murjanatu Ibrahim Kunya da ka ganni, idan ba da a wannan baraga wani wajen ne a nan Maraba inda muka je muka yi wannan aikin a baraga a saman bene na ɗaya, idan ba ka saka da ni G Fresh ba, Allah ya tsinan albarka. Ƙarshe da na sa shi ya kusan yin kuka a bainan nasu, na murɗe mai birnin tarayyarsa, na zazzage mai wando, na janyo shi, na gartsa mai cizo, na janyo shi, na ƙara dannaye a jikin ƙofa. Ta yake dota dota ki bari dota, na ƙara danna mai cizo a tumbin shi, na dinka cizon sa kamar kura kya kya kya. Na rantse da girman Allah aka zo aka kwakwale shi, su Sha'aibu suka zo suka kwakwale shi. Da tuni na faffarka shi da haƙori, wallahi na sha jinin shi. Ke fa tashin hankalin da kike ciki yanzu ba ma fa a kallon ki, babu uban da yake kallon ki. Yo kowa tsoro yake yi kai ya zo ki dadume shi, ki riƙe shi da ƙarfin Allah ya jini ya fito daga jikin ki, ki goga mai s. Babu irin kalar wahalar da ban baki ba. Kina so ki zama da ni saboda ni sa'a ki ce. Ki zo barikin a inda nake ina kallon ki da komai da komai, shine zaki zo in zo gaban ki ki zuzura ni kina faffaɗan maganganu san ranki yayi abin da kika ce ubanki ya harba uwar sanoti. Ke biki ta wallahi biki zo duniya ba. Mazinatan sun gudu, matan sun gudu, kowa sun gudu, babu wani kawalin da yake haɗa miki runs. Allah ya taimake ki, wani ya ɗauki dukiyarsa ya naɗa ki a kai ya bayar, aka buɗe ofis da komai da komai ki domin ki rufawa kanki asiri, shi ma ki rinka bashi return, ya baki kuɗin garanto, kuɗin kafiya. Shine ya zaki zo kina yin wannan maganganun gina han han ya rubura uba shi ya tsoron ki fa muke ji. Ni yanzu ba zan iya haɗa kashi da ke ba. Haka kawai.
Ki je ki ya kushe ni, jinin mu ya haɗu, ki samun najasa. Kai kuma wanda ka
Akwai wani fashegen attajirin mai kuɗi da yake so na rantse da Allah, gidansu ce fanan kayan miya in za su je a jirgi suke zuwa private. Saman benen gidansu di helicopter ne. Ina gaya miki ba wasa nake ba, amma tsabar jifa aljanu sun hana ni. Shi ya fara bani kyautar naira Ya ban ₦10,000 kashi hannu, ya ce in sa rechargeable caji.
Aljanu suka hana ki sauraron shi?
Na ce wa farin ciki ya sauka a zuciya ta. Wallahi an gaya miki, to ranar nan ban sanya aka yi ba, menene menene, ko aljanin ne na mai gace gace ya haɗa jikinsa ya tafi.
Yanzu tsaya, aljanin ne ya hana ki sauraron ki?
Abu Wallahi aljani ne. Kin gani, aka zo aka ce dan irin abubuwan nan namu na mata duk ban san su ba, ba na ji kaza. Aka ce za a an yi samma, an yi samma, abin ya ci. Tun yana yi shi baban namu ma shi ya ma haƙura, yanzu ya fawwala Allah, ya ce to wannan abin.
Murja, in tambaye ki.
Alkuran ba ƙarya nake ba, gidansu duk jirgi ne, duk helicopter.
Tsaya in tambaye ki, tsaya mana. Tsaya ma.
Okay.
Maganar na aljanun da suke turo miki shi ko
A'a, ai kin san mutumin da aka ce ya raɓi aljanu.